To, assalamu alaikum mata da suke saurare na kuma suke kallo na a gida. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. To, kamar dai kullum ni ce Nafisat na saba gabatar muku da shirye-shirye. A yau uwar gida na zo miki da tsaraba. Tsaraban kuma da na zo miki da shi wanda zai amfane ki ne tare da ƙara miki wasu sinadarai a jikinki wanda zai gamsar da mai gida tare da kwanciyar hankalinsa. Domin kamar yadda na sha gaya muku, mu mata 'yan kwaskwarima ne, 'yan gyara ne, sai da gyara, sai da kwaskwarima, sai da packaging. Yawwa, to uwar gida na zo miki da wani tsaraba wanda zaki amfani da su ya ƙara miki sinadarai da ni'ima tare da daɗi a gurin mai gida. Ga duk mai buƙata, ga duk mai so, mun tanadar muku abubuwa masu gamsarwa wanda mai gida zai ji eh, an fa gamsar da shi. Da farko dai muna da akwai gumba ingantattu ne, sai da muka zauna aka tantance aka gyara su dan saboda amfanin ku. Akwai gumba ga mai so, akwai tsimi mai kyau ingantacce, sai kun gwada za ku gane. Akwai kuma hakin maye. Bayan wannan akwai tsimi mai kyau, akwai kuma sabulu wanda zaki rinƙa tsarki da shi bayan ya dawwamar miki da ni'iman ki, sannan yana magance wannan infection ɗin da mata suke fama da matsalolin shi. To duka wa'innan mun tanadar muku da sauransu dai, dukkan abubuwa da kuka san cewa mata na amfani da su na gurin sun gyara zamantakewar auren su, saboda mace sai da gyara, ƴar kwaskwarima ce. Ko dan miji ki zama star a saman mijinki, ki zama ke ce shalele a idon mai gida, to fa an tanadar muku abubuwa da dama wanda za ku gamsar da masu gida. Da fatan idan kuna so za ku bibiye mu kamar yadda kuka sani a duk saman shirye-shiryen mu, duka kowane abu muka sa ana sa number waya a sama. Duk mai so akwai number waya a sama, za ku iya contacting sannan ku ji wasu ƙarin bayani da kuma abubuwan da kuke so. Sai mun ji daga gare ku masu sauraro, mun gode, ku huta lafiya.